Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. To wannan dai jawabi ne da kuma bayanai ta yadda za a iya turo kuɗi zuwa Najeriya daga wasu ƙasashe. Musamman ma in ya zama na cewa mutum ba shi da asusun banki kuma ba shi da ATM wanda zai iya tura kuɗi misali ta yanar gizo, wato online kenan. To wannan ita ce dai kusan hanya mafi sauƙi wacce ta ita ce za a iya turo kuɗi zuwa ƙasar Najeriya daga wasu ƙasashe kamar irin su Libya, Gabon, Canada da dai sauransu. To wannan hanya ita ce hanyar amfani da Western Union. Shi Western Union ya kasance kamfani ne na tura kuɗaɗe tsakankanin ƙasashen duniya wanda ya fi kimanin shekara 20 yana aiki. Yadda abin yake shine mutum zai je cibiyar Western Union a ƙasar da yake, in dai akwai Western Union a ƙasar, tana da cibiyoyi da yawa a kowace ƙasa. To mutum zai je cibiyar Western Union wanda ya fi kusa da shi, zai tafi da kuɗinsa. In ya je zai ba da kuɗin. To in ya ba da kuɗin, za a iya tambayarsa ta wace hanya yake so a tura kuɗin. A tura kai tsaye zuwa bankin wanda zai karɓi kuɗin, ko kuma za a tura ne ta yadda shi mai karɓan kuɗin zai je cibiyar Western Union ne ta ƙasar sai karɓa. Kasancewar akwai adadin kuɗin da suke cirewa na tura kuɗin da za su yi, an fi samun sauƙin farashi idan za a tura kai tsaye zuwa asusun bankin wanda zai karɓi kuɗin. To yanzu dai ga bayani daki-daki ta yadda za ka tura kuɗi ta Western Union zuwa wata ƙasar. Matakan guda huɗu ne. Na farko, gano cibiyar Western Union mafi kusa da kai a ƙasar da kake. Domin gano wannan, abin da zaka fara yi shine zaka buɗe Google. Idan ka buɗe Google kamar haka, sai ka shiga akwatin nema, sai ka rubuta Western Union Agent Finder kamar haka. Kana dannawa zaka ga jerin bayanai sun fito. To sai ka danna wanda yake sama kamar haka. To kana dannawa zai kai ka wajen. Da zarar ya buɗe, zaka ga akwai gurbi inda zaka shigar da sunan ƙasa, sannan kuma akwai wani gurbi inda zaka shigar da kamar adireshi ko gari. To misali kamar a nan bari mu shigar da a ce Gabon. To idan muka shigar da Gabon, to ɓangaren adireshi kuma sai mu sa kamar Libreville kenan ko? To idan muka shigar muka danna, daga nan ne zai fito maka da duka adiresoshi na cibiyoyin Western Union. Wasu ma za ka ga cewa bankuna ne waɗanda suke wannan gari, kowanne da adireshin shi da lambar shi da komai dai bayanan da kake buƙata. To a nan sai ka zaɓi wanda ya fi kusa da kai, sai ka je domin ka tura kuɗinka. Daga nan sai mataki na biyu. Idan ka isa wannan cibiya, sai ka gaya musu cewa kana so ka tura kuɗi zuwa ƙasa kaza, kuma kana so ne wanda zai karɓi kuɗin a tura zuwa asusun bankinsa. To za su baka fom. Da sun baka fom, za ka cike duka bayanan da ake buƙata. Za ka cike suna, lamba, adireshi da dai sauransu, hatta ma lambar asusun banki ma inda buƙata za ka cike duka. Daga nan kuma sai mataki na uku. Mataki na uku shine zaka bayar da kuɗin da kake so ka aika. Daga bisani su kuma za su baka rasiti da wata lamba wacce suke kira MTCN. Daga nan sai mataki na huɗu. Mataki na huɗu shine wannan lambar da aka baka ta MTCN sai ka tura zuwa ga wanda ka aika wa kuɗi, domin ana iya buƙatar wannan lamba daga gare shi kafin ya samu kuɗin. Waɗannan su ne matakai huɗu da ake bi wajen tura kuɗi daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa ta hanyar amfani da Western Union ba tare da sai mutum yana da asusun banki ko katin ATM na wannan ƙasa ba. Abin da la'akari shine akwai kuɗin da sukan cira na aika kuɗin da za su yi. Sai dai kamar yadda aka faɗa a baya, turawa kai tsaye zuwa bankin wanda zai karɓi kuɗin ya fi sauƙin farashi. Madalla.